وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1437 Hijiriya, wanda ya dace da 24 ko ga watan 23 ga watan shida, shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu ɗora dangane da abin da muka tsaya a kai na adalci ga iyaye mata dangane da fitar su yin aiki ko kada su fita, mai shari'a take gani, mai kuma ta ba da shawara a kai. Kamar yadda muka faɗa, muna tattaunawa ne akan wannan don a fitar da komi ya fito fili, da na birni da na ƙauye, kowa ya san matsayin shari'a da abin da aka tanadar dangane da wannan matsala da muke tattaunawa a kai. A cikin 'ya'yanmu akwai masu zuwa aiki, cikin matanmu akwai masu zuwa aiki, cikin iyayenmu akwai masu zuwa aiki, kuma suna da hakkin mu yi musu bayani na shari'a, me ya kamata su kula da shi. Kowa ya sani ne da ku yanzu yau da gobe ba a inkarin mutum ka ga mace misalin ta je gona. A wasu ƙabilun akwai inda mata suna zuwa gona su yi aiki, akwai inda suke zuwa su yi shuka. Ba wanda ya taba cewa haram ne, sai dai a ce mu bai kamata ba. Da waɗanda suke a fili da wanda suke a ɓoye da bayyane. An noma ma wasu suna yi noma sosai, da namiji zai sunkuya ya karci ƙasa, ita ma mace za ta sunkuya ta karci ƙasa ta yi noma da sauransu. Akwai masu ɗinki, sana'a ne shi ma, aiki ne. Akwai masu saƙa. A wasu wuraren ma akwai waɗanda suke suna gini ma, duk a cikin mata. Gini ƙwarai kuwa, gini yadda namiji zai je mason ya gini, ita ma haka za ta yi. Akwai direbobi a wasu wuraren, akwai masu gyaran jiki na 'yan uwansu mata, akwai masu kitso. Duk wani aiki ne, duk sana'a ne. Akwai masu dafa abinci, akwai masu sayarwa, akwai wanda suke aiki a hotel, su dafa abinci su bayar a zo a siya. Kala-kala ne na hotel ɗin, wasu ana ganin su, wasu ma ba a ganin su. Duka waɗannan ayyukan, yar uwa, idan kika haɗa su sai kiga akwai wanda ya dace da mace, akwai wanda bai dace da mace ba. To Musulunci yana duba wanne ne ya dace da macen, wanne ne kuma bai dace da ita macen ba. Yanzu kamar kin ga aikin hotel na dafa abinci a siyar, kin ga ya dace da mace, amma in ba za ta rinka fitowa cikin maza suna ganin ta ba. Misali, ta dafa abincin ta gama komai da komai, ita tana can ciki, wani namiji shine zai zo yana servicing ɗin maza, shi zai rinka karɓo abincin yana sa mutane akan teburi suna ci, ita macen tana can ciki. Kin ga wannan aiki ne mai kyau, mace za ta iya zuwa ta yi wannan aiki a biya ta albashi. Ɗinki na mata, kin ga ba laifi, za ta iya zuwa ta yi. Kamar misali akwai wata ma'aikata ana ɗaukan mata aiki, kin ga za ta iya zuwa ta je ta yi. Aikin ofis na gwamnati wanda ya shafi harkar mata kawai, ko koyarwa a makarantun mata, ta je ta yi lecturing, ta karantar, duk wannan babu laifi, za ta iya zuwa ta je ta yi. Wasu sana'o'i na hannu da ya shafi su mata ɗin, kamar yanzu ta buɗe wani kamfani ko wani gida na gyaran jikin mata, duk wacce za a yi aurenta ta je a gyara mata jikinta, a yi mata kitso wanda ake a zamanance, ba wanda ake a gidaje makaɗai ba. Ya halatta mace ta buɗe ma'aikata wanda za ta kafa signboard a rinka zuwa wajenta tana wannan aiki. Kin ga mata ne kaɗai suke zuwa. Kamar mace ta yi karatu ta zama likita, tana duba 'yan uwanta mata, tana yi wa mata allura, tana karɓar haihuwa, Kamar mace ta karanta pharmacist, harkar magani, ta buɗe shago tana sai da magani wa iyaye mata suna zuwa suna siya. In namijin ne ma ya zo siya da hijabinta da niƙabinta, magana kawai zai magani kaza ke so ta sayar masa. Duk wannan shari'a fa bata hana ba. To shi yasa kin ga a buɗe baki kawai kai tsaye a ce aikin mace haramun ne fa, wannan gaskiya akwai gyara a ciki, ba daidai ba ne. Shi yasa muke ta maimaitawa, aikin da bai kamace ta ba, aikin da bai dace da ita ba, wanda zai taɓa mutuncinta, ya taɓa darajarta, ya taɓa kimarta, ya taɓa addininta. So macen wannan zamani ayyukanta sun sha bamban da ayyukan matan waccan zamani ta farko lokacin wato matan sahabbai. Mun faɗa cewa hijabin mace fa bai hana ta ta yi aiki ba. Dan ta sa hijabi ba yana nufin cewa ba za ta yi aikin da ya kamace ta ba, kar a shiga hakkinta. Ba laifi mace za ta iya aiki a gidan rediyo tana watsa labarai tunda ba ganinta ake yi ba, kuma muryar mace ba al'aura ba ne, sai dai in za ta zo ta yi wasu shirye-shirye wanda yake akwai nau'i na saɓa shari'a ko taɓa mutuncin mace ko bayyana wani abu na sha'awa, to wannan kuma bai halatta ba. Idan ma misalin da za ta yi aiki a kafafen yada labarai na gani kamar gidan talabishin ko na jiha ko na duniya, ba laifi in za su batta ta sa hijabinta tana magana ta sa hijabinta a lulluɓe, wannan shi ma ba laifi, ta sa a aziyul Islami. To sai dai watakila da yawa daga cikin kafafen yada labaran ba lallai ba ne su yadda mata da wannan, ba su yadda 'yar jarida mai yada labarai ta zama tana da hijabi ba, sai dai kamar wasu ƙasashe irin su Saudiya da sauransu ana samun masu saka hijabi. Akwai ƙasashen da suna shiga hakkin mata matuƙa ƙwarai da gaske a irin wannan, kamar yanzu irin aiki a gidan talabishin ɗin nan, sai ki ga su ce ba za su bari mace ta sa hijabi ta zo ta yi ba, har ma idan aka ga ta sa hijabi tana wannan aikin za a iya korarta, laifinta kawai wato tana sa hijabi. To kun ga wannan ya saba shari'a, sai ta ƙaurace wannan aiki din. Akwai ayyukan da mace za ta iya yi a gidanta na aure, akwai wanda za ta iya fita. Duka wannan shari'a ba ta hana ba in mijinta ya ba ta dama ta fita din. Dan duk aikin da zaki ya kamata a samu izinin mai gidanki ya baki dama, sai in ya yadda ki fita, saboda fitar ki din dole sai da izininsa. Dole ne a kiyaye kuma in za a fita din ladabi na shari'a, alqiyamul amma, abubuwan da suke al-khususiyat lil mar'al muslima, wanda ya shafi mace musulma. Wajibi ne kina musulma in zaki fita aiki, in ma har an amince miki je ki aikin, to ki rinka saka hijabi. Ko baki sa hijabi ba, ki sa babban gyale da zai rufe miki jikinki gaba ɗaya. Dan wasu sun ɗauka hijabi wai sai wannan wanda ake ɗinkawa ɗin nan haka shine hijabi. Ko zani kika samu mai tsawo mai kauri ko gyale wanda bayi da kwalliya mai faɗi yalwatacce, mayafi mai kyau mai tsawo, kika lulluɓe jikinki, shi ma hijabi ne, ko da ba a ɗinka shi aka masa irin ɗinki na hijabi ɗin nan ba. Wajibi ne in za ki fita ɗin ki lazimci ladubbai na shari'a. Kamar yanzu mata likitoci akan sa su sa irin ko gown ake cewa, farin kaya haka sama da ƙasa, za ga na maza da na mata duk iri ɗaya ne. To in za a yi miki naki na mace, a miki wandon ki yalwatacce, wandon mai faɗi ba wanda zai bayyana matsin jikinki ba, rigar ma ta zama yalwatacciya mai faɗi. Sannan ki ɗauko wata kuma dufarar ki daɗa sawa da dai ba za a al'aurarki ba za ta bayyana ba. Wannan abu ne wanda yake dole sai an kula da shi. Dole ne a lura da ɗabi'ar mace yayin da za ta yi kowane irin aiki, a kiyaye mata mutuncinta. Kada a ɗora wa mace aikin da yake aiki ne shaq, murhaq ko murhik Aiki ne mai wahala wanda kuma zai sa ta ta shiga cikin wahala da irhaki. Akwai ayyukan da gaskiya sun fi ƙarfin mace, so bai kamata a tilasta mace a ce sai ta yi ba kawai don dai ana biyan ta albashi. Wannan ina kira ga gwamnatoci da wakilan gwamnati da mata suke aiki a ƙarƙashinsu, don Allah idan za a sa mata aiki, za a ɗauki mata aiki, to a duba aikin da ya dace da su. Kar a sa su aikin da bai dace da su ba. Kamar me? Kamar yanzu a sa mace aikin da za a rinƙa dutin dare, aikin da mace za ta yi duty na dare, aikin dare. Tsakani da Allah zai iya yiwa matar aure ce, to ya za a zo a sa ta duty da daddare? Ko da asibiti ne, bai kamata a sa mace dutin dare ba, a ɗage mata kafa ta zo ta yi aikinta da rana, yamma ta yi ta koma ta kula da 'ya'yanta, da daddare ta kula da mai gidanta. Kin ga an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. A daina sa mace aikin dare. Ma'aikatun gwamnati, ku ji tsoron Allah, ku daina sa mace duty na dare, ko asibiti ko wani wuri, a sa maza su rinka kwana. Ko da ma ba ta da aure, akwai haɗari a bar mace ta kwana a ma'aikata, akwai haɗari matuƙa. Da wannan ne nake so na gaya muku, akwai badakala ba kaɗan ba da ake samu a ma'aikatu, a asibitoci da dama, wanda ake sa mace mata suna duty na dare. Kuma wannan yasa da yawa cikin maza ba sa yadda su bar matarsu ta yi irin wannan aikin. Wani ya ce shi fa ba harkar likitancin nan ya ƙi ba, ba mace wai ta je ta karanta aikin likitanci ya ƙi ba, dutin dare ne baya so. Ka zo da matarka ƙwaya ɗaya, sai ka zo a zo a sa ta a timetable, an sa ta a dutin dare, kai kana nan a gida, da rana ka tafi aiki, da daddare ka zo kana tagumi kana jiran matarka, abincin dare ma ba za ka samu ba. Kana tagumi kana kwana kai ɗaya a can, tana kwana da wasu mutanen a can, wai wai tana duty. Kaga wannan an cutar da mace wadda yake mijinta ɗaya ne. Kowa ma dama mijinta ɗaya ne, ma'ana ina nufin mutumin da yake da mata ɗaya. Yanzu wannan ya dace da mace? Bai kamace ta ba. To amma abin takaici, akwai ma'aikatunmu wadda za ku ga shugabannin musulmi ne, amma wallahi ba sa kula da wannan janibin. So shi yasa mutum bai zai yadda ba. Wani zai ce ta yi likitancin, ta yi komai, wallahi ba zan bar ki ki aiki ba, ki je ki ta wa mutane allura a gidanki, amma magana ki fita aiki asibiti ba zan yadda ba, dan za a raba miki duty da dare. Kuma idan an zo haɗa dutin, ku ji in gaya muku, sai a haɗa ta da namiji, tare za su kwana, su za su kula da masu jinya ne, su za su kula da kaza da kaza da kaza. Duk muna gani su kwana a ofis ɗaya, dan ai ba wanda baya bacci, ko masu dutin daren bacci suke yi. Sai ki ga mace abin tausayi da mutuncinta da kimanta, ta miƙe benci ta kwanta, ta yi gyangyaɗi, ta yi mirgini, ta faɗo daga kan benci, ta tashi ta daɗa komawa saboda jaraba, sai ta kwana ɗin. Ko ki ganta akan kujera tana gyangyaɗi a matsayinta na mace matar aure, ta baro gidan mijinta, tunda aiki ne na albashi, ta baro gidan mijin tana gyangyaɗi, ta yaye baki ya tana ta gyangyaɗi, wata ma hadda munshari, wata ma hadda mafarki akan kujera. Wasu kuma za ga sun yi kwalliya, sun yi ado ɗin, za su yi dutin daren, sun zo sun kwanta akan tebur, teburin da ake rubutu, ga namiji a gefe, ga wannan, kuma a kashe wuta. Ha ba da Allah, ina waɗanda suke kira suke yaƙi akan 'yancin mata kada a cutar da su? To shi kuma wannan me za ku ce akai? Shi yasa muka ce in za a yi magana a rinka adalci. Yanzu ita kanta mace wallahi ko ba musulma ba ne ba za ta so dutin dare ɗin nan ba, ta so a bata dama ta je ɗan ɗakinta ta kwana, ta je wajen mai gidanta. To wannan shine fashin bakin da nace zan ɗan yi, a kula da wannan. A nan gurin idan mutum musulmi matarsa ta fada irin wannan yanayi, ya ce tsakani da Allah ba zai iya haƙura ya bar matarsa ta je wani wuri tana kwana da sunan aiki ba, to fa bai saba wa Allah ba, kuma bai shiga hakkinta ba. A san aikin da za a je a nema mata da ya dace da ita. So wannan aikin bai dace da mace ba tsakani da Allah. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Abin mamaki, don kar a ɗauka cewa ra'ayin wani ɓangare ne kawai daga cikin musulmi, yanzu a ƙasar Masar, ƙasar Misira tana daga cikin ƙasashen da mata suke karatu fiye da maza, karatun na boko. Yanzu harkar likitanci za ki ga mata sun fi yawa. Akwai mata likitoci da yawa, akwai mata nurses nurses da yawa. Wannan ni na gani da idona. Amma abin mamaki, ƙasar ta saka doka cewa dukkan wani aiki da za a sa ya mace, to sai aikin da ya kamace ta ya kuma dace da ita. Aka kawo wasu ayyuka wajen 10, gwamnati ta yi banning ɗinsu, ta ce kada wata ma'aikata ta yadda ta sa mace a ciki. Hukumar Misira ba ta yadda a sa mace ta rinka irin wannan aikin ba. Mafi rinjayen waɗannan ayyuka, ayyuka ne waɗanda suke masu wahala, ayyuka ne waɗanda la tunasibu ma'a jismil mar'a, ba za su dace da gangan jikin mace ba, da ƙarfinta da matsayinta na mace, kuma za su ci karo da nauyin da Allah ya ɗora mata na kula da gida. Sai aka ce waɗannan ayyukan gaba ɗaya a mai da su kan 'ya'ya maza. Maza su ne za su yi wannan aikin, banda aikin banda mata. Sai kuma ƙasar, hukumar ta daɗa ware wasu ayyuka, ta ce wannan kuma gaba ɗaya mata ne za su yi, kar a sa namiji a ciki. Kun ga ƙasashen da suka san mutuncin matan kenan. Ba mu nan Najeriya da ana ta ihu ana wani human rights, mace wai tana da yanci, mace tana da yanci, kuma ba wani yancin, ƙarya ne kawai, yahudanci ne. Ba yahude har ya isa ya zo ya magana ce wai zai ba mace yancinta? Suka ware kamar suka ce duk aikin da ya shafa karɓan haihuwa to kar a sa namiji. In Allah ya sa da in zaki je Misira haihuwa, ba yanda za a yi namiji ya karɓi haihuwar ki, da wahala, ko asibitin gwamnati ko asibitin private. Suka ce mata ne za su yi. To anan ake ɗaukan mata a sa su. Shayarwa, kula da yara da suke irin wanda ake sa su a incubator ɗin nan, yaran da ba su kai haihuwa ba, wanda ake sa su a kwalba, da wanda ake kula da su in an yi haihuwar ba a barin iyayen su tafi da su gidajen saboda raunin jariran. Gaba ɗaya wannan harkar ba za ki ga namiji ba, mata ne. Muku nan sai a ɗauko miki ƙato zoge kaya, shi zai kula, ina zai iya kula da wani jariri namiji? Jinya ta mata a asibitoci za ku ga mata ne. Harkar kemis kemis da yawa za ku ga akwai mata a ciki. Wannan har ƙasar Sudan ma na ga wannan, duk suna da irin wannan kulawar. So anan muna gaya wa duniya cewa musulunci bai yi hakari ya toshe ya rufe gaba ɗaya cewa mace ba za ta je ta yi aikin da za ta samu ɗan abin da za ta tsare darajarta da mutunci ba, amma fa a kula da abin da ya dace da kimarta da addininta da kuma matsayinta na ya mace da ginin dirin jikinta da abin da za ta iya ɗauka. Yanzu misali, an ɗauki ma'aikata maza da mata, da aka zo raba aiki sai aka sa mace a ɓangaren wato shara, a ɓangaren shara sai aka sa mace za ta rinka bin tifa, suna shiga cikin gari suna kwasar shara suna zubawa a tifa. Don Allah, mace ya dace da ita wannan aikin? Ta ɗebi cebur tana ɗiban shara tana zubawa a tifa, ba za ta iya ba, bai dace ba. Komin kafircin ƙasa bai kamata ta yi wannan ba. To amma abin mamaki, ina so na gaya muku, a gwamnatocinmu a ƙasar nan, musamman a jihohinmu na arewa, akwai gwamnatocin da sun ɗauki mata aiki, sai aka ɗora su suna yin shara, su suke share kwalta. Kwalta, sai ki ga mace da wulbayaro tana tura wulbayaro da abin shara a hannunta, ta sunkuya tana yin shara. Yanzu ina so in tambayi duniya, a cikinmu akwai wanda zai yadda ya zo wucewa ya ga uwarsa tana sharar titi ya ji daɗi?
A cikinmu akwai wanda zai yadda ya zo wucewa ya ga kanwar uwarsa ita ce take share titin garinsu ya ji daɗi? A cikinmu akwai wanda zai zo wucewa ya ga matarsa ita ce mai sharan kwalta ɗin garinsu ya ji daɗi? To me yasa muke sa uwar wani, ya dukkan wani, matar wani? Kuma yanzu babu maza ne da za su yi wannan sharar titin? Ba maza? Me yasa ba za ku wadatu da sa mata su yi sharar a ma'aikatu inda za a tsare darajar su ba, wani ma bai gansu ba? To kin ga wannan aiki ne da ake sa mata suna yi a ƙasar nan, kuma ya saba da mutunci da darajar 'ya mace, wanda muna kira ga gwamnatoci da ƙungiyoyi da suke kula da hakkin mata su fito su yi rubutu, su kausasa harshe, su nemi 'yancinsu, a daina sa iyaye mata suna sharar titi, a daina sa iyaye mata suna bin tifa suna kwashe shara a gari. Wannan bai kamata ba, wannan bai dace ba. Kai wallahi habba da hannu bai kamata ba. Ka ga mace ta manyanta, ta girmama, an sa ta dole ta sa uniform irin na maza, shi ma wannan bai kamata ba. Ko a sa ta wata jami'ar tsaro ce waɗanda suke kula da ba da hannu, ta zo ta tsaya a kan titi, duk wanda zai wuce sai ya ganta. Wannan ya ci karo da tsarin musulunci, ya ci karo da mutuncin ya mace. Yanzu wa zai yadda ya ga uwarsa ita ce take ba da hannu, in ya zo ya ce, "Hajiya, barka da aiki"? Wa zai yadda ya wannan? Ba wanda zai yadda ya ji daɗi in an yi haka. To iyayen wasu ne muke sawa. Muna fata gwamnatoci da ma'aikatu da daraktoci za su kula da wannan ɓangare a tsarewa mata mutuncinsu. Akwai wanda zai yadda a tura mahaifiyarsa tana daga cikin masu bin tifa suna ɗiban yashi a kwari, a ganta tana cikin leburori aikin leburanci, ko a sa su suna daga cikin masu ɗaukan bulo suna kaiwa sama ana gini saboda za ta yi aiki, ko a bata direba tana tukawa tana kai wani ofis ko na makamancin wannan? Shi yasa kullum muke faɗa ga gwamnati, musamman dokar da aka fitar na mata su shiga soja da ɗan sanda, ya kamata ba mu ce kar a ɗauke su soja da ɗan sanda ba, to a yi musu tsarin da ya dace da su a mutunce, a addinance. Ya zama training ɗin da za a yi musu, 'yan uwansu mata ne za su yi musu. Amma sai a zo a ce gwamnati ta ce za a ɗauki sojoji mata da 'yan sanda, duk arna ne suke tafiya, musulmi ba sa zuwa. Arnan ma ba kowa take iya yi ba, arne ma ba kowa yake iya yi ba, ballantana ya mace musulma wai ta tafi wai ta je neman soja ko ɗan sanda. Amma yanzu a ka'idar gwamnati duk ɗaya ne. To kun ga anan ba a tsare mana mutuncin addininmu ba. Kuma a constitution, a ƙa'idar constitution, dole ne gwamnati ta tsare wa mutane mutuncinsu da addininsu, a ba su dama su yi practicing ɗin religion su perfectly, successfully. To sai aka ce za a ɗauki soja mata, 'yan sanda mata, immigration mata, sai aka tattara su aka fitar da su daji wajen training. Ƙato namiji soja shine zai zo yana dukansu, yana sa su gudu, yana sa su press up, duk jikinsu ba inda ba zai iya tabawa ba. Wannan ya ci karo da mutuncin mace, ko a arnanci bai kamata ba. A sa su su yi, amma a sa 'yan uwansu mata su yi musu a killace daga su sai su. Bayan wannan, a yi musu uniform da ya dace da su. Abin mamaki, jiya ɗin nan ina dubawa intanet, ga wata soja 'yar Amerika ta musulunta, soja mace 'yar Amerika ta musulunta, ga kayan sojan a jikinta kuma wallahi da hijabi. Abun wato very very interesting, wallahi abun ya burge matuƙa. Na ce yanzu soja Amerika tana sa hijabi, amma wallahi a Najeriya ba za su bari ba. Yanzu kun ga ƙasar kafircin ma sun ba wa mace dama, wanda mu nan kuma wadda muna da high percentage na mazauna mu musulmi, amma wallahi ba za a bari ba. Hijabi, sojar Amerika musulma da hijabi a jikinta, ga kayan sojan kuma ta sa ɗan kwali na hijabi ta lulluɓe kaf.
Ba za ki ga gashinta ba. Abun sha'awa wallahi. To wannan shine abun da muke faɗa muna maimaitawa. Akwai abubuwan da ana da'awan zamanancin ne, amma ana amfani da su ana cutar da mu a addinin mu. So kun ga wannan, idan an zo ɗiban sojojin nan, mafi rinjayen sojoji kujerar dai musulmi gaba ɗaya arna ne, kafirai za su je su shiga, inda su ba su da wata doka da take sarrafa su a wajen su. Da wannan ma aiki bai dace da mace ba, ya kamata a kiyaye. Allah gyara mana halinmu, kuma muna fatan duniya ta ji, su ma kuma mata masu sha'awar irin waɗannan abubuwan, wato su yi ƙoƙari su ji su kiyaye. Ya tabbata abu ne wanda yake musulunci ya kula da shi, hatta harkoki na siyasa na gudanar da shugabanci, mata suna da ta cewa a musulunci. Yanzu gabar magana ta ta biyu, zan yi magana ne akan mace tana iya ba da shawarwari, tana iya shiga a gudanar da gwamnati da ita ta ɓangarori shi ma da ya dace da ita. Ma'ana mace ya za ta iya ba da shawara, ta yi musharaka a tarayya da ita a harkoki na gudanarwa. Ba laifi ba ne mace ta ba da shawara ta hanyar da ta dace. Alƙur'ani ya ce wa annabi wa shawirhum fil amr, ka nemi shawarar su a cikin al'amura. Da aka ce ka nemi shawarar su ɗin nan, kin ga ba a ce maza kaɗai zai nemi shawarar su ba, banda mata, har da mata a ci. Da wata ayar ta cikin suratu Shura da Allah yake cewa wa amruhum shura bainahum, musulmi al'amarinsu suna yin shawara a tsakaninsu. Kin ga anan aka ce suna shawara, ba a ce maza ne kaɗai banda mata ba. To za a iya neman shawarar mace akan gudanar da harkar mulki, ba inda aka ce ba za a nemi shawararta ba, dan ko ita ma za ta samu ƙwaƙwalwa da tunanin da za ta bayar, musamman akan al'amura da suka shafi 'yan uwanta mata da kiyaye hakkin mata da kula da mata. A gida ma ana neman shawaranta, a saye da sayarwa ma ana neman shawaranta, so a gudanar da mutane ma za a iya neman shawararta. Dama wannan shine ma ya dace da abin da ake fassara demokradiyya da shi. Ai ba ce ake government of the people, for the people, by the people ba? Gwamnati ce ta mutane, ta neman shawarar mutane. Tunda an kwanci mutane ne, to bai kamata a killace mata a gefe a je a yi ta abubuwa ba a da su ba, kuma alhalin har da su ake mulka. Shi yasa da yawa za ki ga akwai abubuwan da ake yanke shawara a kansu ba a tuntuɓi matan ba, a zo a yi ta shirme a kai. Idan da ana ɗaukan mata ana sa su wani ɓangare ana bibiyar su, to za ku ga an kula da janibin mata, harkar aikin su za su yi magana a neman musu yanci, harkar asibiti da za a gina asibitoci za su yi magana a neman musu yanci, akwai wasu ayyuka na gwamnati za su yi magana su ba da shawarwari a sama musu dama, makarantun mata da ake karantarwa za su iya yin magana su ce a ba su dama ya zama mata ne zalla ake ɗauka, ba wai a je a tara makarantun mata a cika 'ya'yan mata a ɗebi maza a je a lafka su ba, maza ne malaman su je su yi ta soyayya da yaran ba. Alhali kuma ga mata muna da su masu tarin yawa da sun yi karatun suna da satifiket ɗin, sun cancanta a ɗauke su aikin, ba za a ɗauke su ba, sai a je a ɗebi maza a je a zuba su. Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zuburi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Aka ce a tambayi ahlu dhikri, masana waɗanda suka san abu. A nan gurin da aka ce masana, ba a ce maza kaɗai ba, har mata in sun san abu a tambaye su. Ya tabbata tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya shigar da mata tsundum a cikin harkar gudanarwarsa ta gwamnatinsa da gudanar da al'ummarsa. Gashi nan manzon Allah an zo a riwaya ya shawarci Ummu Salama a cikin wata matsala da ta rikitar, wanda lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya. Daman ɗabi'ar manzon Allah fa yana shawara da matansa, yana shawara da 'yarsa na Fatima, Fatimatu Zahra, Allah ya yarda da ita. Ba irin ki bane ke da babanki ba shawara da ke.
Suna kwankwasa masa ƙofa. Idan da raunin imani ba sai ya buɗe ƙofar ba. In ka je hotel ba bala'in da ba za ka gani ba. Fitintinu in gaya miki, matan banza da suke tallata kansu wa waɗanda suke zama a cikin hotel. To in Allah ya taimake kika rinjaye mijinki, duk lokacin da zai tafi ɗauki jakarsa ku tafi. Yaya za a yi? Ai kina da goyo, yaro zai dame mu. Kice ba komai, zan kula da shi insha Allah, ba zan bari ya maka kuka ba, ba za ka ga kashinsa ba, ba za ka ga fitsarinsa ba, kai dai saya mun jakar famfas kawai ka ga aiki da cikawa. Ku je, in zai tafi kasuwa, zai tafi wani harka, mitin zai je, je tai. Kina ɗaki, kina hotel, ke ma kin kunna AC, kin miƙe kafanki kina morewa, ki ci kuɗinki, ki ci rabanki. Allah kuwa. Kuma duk hotel ɗin da aka je aka kama, za ki ga sun tanadi hotel ɗin gurin kwanciyar mutum biyu ne, gado yalwatacce mai kyau, ga ban ɗaki, ga komai, ga kayan masarufi na jin daɗi. Kawai shikenan ba zai tafi da ke ba, ke matarsa da aka ɗaura aure da salatin Annabi, ba zai tafi da ke ba, kawai sai ya zo ya ɗauki wata. Bari in gaya miki abun bakin ciki, kin san cewa akwai wanda yake ɗaukan budurwarsa su tafi da ita? Budurwar da yake nema, da yake ballagazazziya ce, ta je ta san ƙari yadda za ta yi wa iyayenta, ya ɗauke ta ya tafi da ita, su je su kama hotel kafin a yi auren, tuntuni ya saba da ita. Kai, ana cuta a ƙasar nan, ana zalunci. Yan uwana masu kallo na, masu saurare na, waɗannan dalilan yasa wallahi wajibi ne mu juya akalar wa'azinmu da karantarwarmu a ƙwanƙwashi kayukan maza akan hakkin mata da suke shiga suna cutar da su. To Annabi yana tafiya da matarsa, sai ku raba ko uku ko huɗu ne. Idan zai tafi Amerika, wance da ke za a. In ya dawo zai koma Dubai, wance da ke za a tafi. In ya dawo zai tafi Canada, wance ke za ki je. Idan ya dawo zai tafi Chadi, wance ke kuma sai ki haƙuri, haka Allah rubuta miki Chadi za ku. Duk tafiyar da zai kuna tare, in dai zai je kwana, tunda akwai kuɗin, akwai wadata, kuma ba laifi ba ne a shari'a. In an yi magana ku ce ai Annabi yana yin tafiya da matansa. Kuma yanzu shi mijin zai rasa hidimar da zaki masa? To wallahi babu tafiyar da tafi daɗi irin ka ɗauki matar ka tafi da ita. Wani babban mutum kwanan nan kafin mu zo Ramadan nan, babban mutum ne a ƙasar nan, ina faɗansa za ku san shi. Muna magana da shi yake ban labari, ya ce wa ni kaga malam, ya ce ba inda ban shiga ba a ƙasar nan. Ya ce kwanan nan na ɗan rabu da shi sati ɗaya biyu ban gan shi ba. Ya ce kwanan nan da kaga baka gani ba, sai da na je ƙasa biyar. Ya ce amma wallahi malam ban taɓa yin wata tafiya ba tare da matata ba. Ba jego take ba, ko yau ta haihu sai na tukuikuya ta mun tafi da ita. Ya ce mun ma saba in na je yankan tiket ɗina ga nawa ga matata a kujera ta ta jirgi, ga ni ga iyalina. Taitai mun hidima, ta girmama ni. Ya ce daɗi nake ji. Ya ce ba ruwana in na je wata ƙasa wai in je in ga wai matan banza ina sha'awar su, ko har wata talatsa ne wai ta ce wai kaza, ce ana mun magana zan ce this is my wife. Kwarai kuwa ga matata halak malak. Ya ce yanzu matata har ta gaji da yawo a duniya, wani lokaci ce dan Allah ka taimake ni kan ka tafi kai ɗaya. Kin ga mata ko? Kin ji ta samu daɗi, ta samu ni'ima, tana gudu. Ya ce har ta gaji, har ta gaji. Ya ce ni kuma ina yin wannan don in kare mutunci na, in kare mutuncinta. Ya ce in za mu tafi sai mun bar 'yar aiki ta kula da yara, a kai su makaranta, a musu abinci. Ga kafata ga kafan matata. Wallahi mutumin nan sai kimarsa ta karu a idona. Yanzu a cikin mazajen ku suna da kuɗi a bankuna, suna da kadarori. Mutum duk shekara zai tafi umra, amma wallahi ba zai iya yin biza wa matarsa ya tafi da ita ba. Amma a gabana wani mutum ya zo yana neman wata yarinya ta fanɗare masa bayan ya kashe mata kuɗi. Yar duniya ce, suka zo suka same ni a ofis yana gaya mun. Daga nan na gane ma ashe ana tafiya da matan banza. Mutum yana tafiya da budurwarsa da yake nema. Ya zo ya ce yana neman ta ne da aure. Malam wallahi tallahi mota ta ma nake bata. Na ce tab, Motarsa gaba ɗaya yake ɗauka, tana da hidindimu ya da yake ta iya mota. Ya ce ni na ma saya mata mota, kuma bai aure ta ba, amma renin da ta rena shi iya renawa. Ya ce kuɗi yanzu yanzu sai in aika mata 100,000, sai ta ce sun ƙare, sai in aika mata 50, sai ta ce sun ƙare, wani lokacin 200. Ya ce wallahi ba zan iya irga 100,000, 500,000 da nake bata ba, kuma malam ban fa aure ta ba. Amma yanzu ka ga wai yanzu wani abu ya shiga tsakanina da ita, wai ba za ta yi min uzuri ba, ba za ta yi min haƙuri ba. Na ba ta haƙuri, na ba ta haƙuri, ta ce ni ba za ta abu nan ɗina ba. Shine malam na zo don Allah kai mata wa'azi. Muna cikin bayani sai ce malam in taƙaice maka magana, aikin hajjin bana ɗin nan wallahi da ita muka yi. Ya ce ni na biya mata kuɗin kujerar hajjin bana, ga kujerata ga kujerarta a jirgi, na mana biza muka tafi, muka je muka kama hotel, tare muka yi ɗawafi, tare muke, ni nake raka ta mu je Arfa, mu je Muzdalifa, tare muke komai. Na ce to ga wani sabon labari kuma. Ni gaba ɗaya ma fatawar da aka zo ana yi mun ma sai na gama ba shi ya kamata yi magana akai ba. Mutumin nan ba kunya ba tsoron Allah, a gabana da yake tambaya na in ba da aya in ba da hadisi na yi wa'azi, kuma gashi ya ɗebo wata kwaɓar ya faɗa. To da wani dalili kuma za ka ɗauke ta ka kai ta umra da aikin hajji ko tafi da ita baka aure ta ba? Kuma ni matan nan da ta yi tafiyan nan wallahi da ta je Maka ma ta bugo min waya fatawa, da ta zo dawowa ba zan ɓoye muku ba wallahi ta kawo min sallaya da turare. Ƙwarai da gaske ni ma na ɗan cire bona a ciki, ashe saurayinta ne ya biya mata. Allah ya sa ta ji wannan wa'azin. Na ce to ba laifi ba ne saurayi ya biya mata ta yi tafiyar ta ita kaɗai da 'yan uwanta da danginta, amma ya biya mata jirgin su ɗaya, hotel ɗin su ɗaya, tare suke aiki gaba ɗaya, wannan ba daidai ba ne. To da Allah iyayena mata ku duba kwaɗayin ku inda yake zurma ku, kwaɗayi, son abun duniya inda yake jefa ku. Kawai namiji da ya ga yana son ki sai sarrafa ki yanda ya ga dama. Wannan labarin da ni aka yi, ba wani ne ya gaya min ba. Yanzu dan Allah haka ya kamata? Ya dace? Kwanan nan aka daɗe min wata fatawa, wai wani mutum ne wai yana neman yarinya, wai zai aure ta, wai kawai wai yarinyar nan da ta tashi tana so za ta je wani babban shago za ta yi sayayya, kawai sai ta buga wannan saurayin nata waya, wai ya zo da mota, tunda yana da mota sai ya zo da mota ya ɗauke ta a gaban ubanta, ya ɗauke ta su tafi irin manya-manyan store ɗin nan, manya-manyan mall mall da ake shopping, ya ɗauke ta su tafi su je su yi sayayya. Sai ta ɓoye kuɗinta, sai ta je ta tafi da trolley irin wanda ake turawa ɗin ana loda kaya, ta cika shi da kaya. Sai an je biyan kuɗi, in ya ɗan zagaya kamar zai waya sai ta ce zo ka biya. Bai isa kuma ya ce bai zai biya ba, ta fa ɓoye kuɗinta. To wai shine wai ake cewa wai babanta wai sai kira ta yana mata faɗa, ke wallahi yawan fitan ki yayi yawa, to dai ku dawo da wuri. Iya abin da zai iya gaya mata kenan, to dai ku dawo da wuri. Haba Alhaji, kana gani a gaban ka wani ya zo ya ɗauki yarka ya tafi da ita bai aure ta ba saboda yana da kuɗi. Duka haka muke yi a gidajenmu na Hausa, a rayuwarmu ta yau da gobe. Wannan maguzanci ne, rashin addini ne, mu ji tsoron Allah mu gyara. Idan har ana magana ana cewa kar ta yi kaza mace, kar ta yi kaza, kar ta je ta yi aiki, kar ta yi wane ne aiki kaza, to wannan ma shi ma barna ne. Ku daina. Allah sa kuna fahimta ta. Iyayena maza da kuke saurare na ko jina, don Allah duk wanda yake da hali idan zai yi tafiya ya ɗauki matarsa ya tafi da ita. Ku tambayi waɗanda suke tafiya da matansu, za su gaya muku ɗanɗano da daɗin yin tafiya da iyali. Akwai mutunci, akwai daraja, akwai kima, kuma akwai daɗa ƙulla danƙon soyayya a tsakanin miji da mata. Duk ranar da miji ya ɗauki matarsa ya tafiya sati ɗaya da ita, suka je suka zauna a wani wuri, wallahi idan ya dawo da ita zai ga hidima da soyayya da take masa ya fi na da. Amma suna gani Allah ya rufa ma asiri ya baka wadata, kuɗinka kawai kai kai kaɗai kake cinyewa.
Fita da ita, ka ɗauke ta. Shi yasa wallahi ba wanda ya fi mu morewa na rayuwar aure da iyali irin Balarabe. Larabawa masu addini, wallahi wasu wallahi sun fi mu morewa. Su a ƙasashensu akwai wurare na shaƙatawa. A samu gwamnati sai ta samu wani wuri mai kyau ta gyara shi, a yi shuke-shuke, a sa ciyawa da ruwa da ababen wasan yara da wurin motsa jiki da wurin zaman iyali. A yi ciyawa, a yi mata gyara irin grass carpet ɗin nan iya ganinki. Ga abubuwa na ɗaukan hankalin ɗan adam, ga 'yan tsuntsaye su jimina ɗin nan da sauransu. Amma banda kaji, don kaji suna yawan kashi. A zuba su a wuri. Wallahi malama, idan yamma ta yi sai a buɗe wurin. Duk wanda yake da iyalinsa yana so ya zo ya zauna su shakata, sai ya shigo ya yanki tiket sai ya bayar. Gwamnati ta samu kuɗin shiga. Sannan za ka shiga da kai da iyalinka, akwai wurin da ba wanda zai ganka, nesa nesa. Mutum ya zauna da iyalinsa, ki ga mutum ya ciko mota boot ɗinta da kayan abinci, da shi da 'ya'yansa da iyalinsa. Yaranka su zo su yi ta tsalle-tsalle, su shiga su yi ta gudu. Ga wurin bal, ga lilo na yara, ga wurin wasa na yara. Idan an je sai ka ce yara ku je can ku yi wasa, ke kuma uwarsu zo mu zauna a nan mu shakata. Ya halatta, ba haram ba ne. Mutum ya zauna da matarsa suna shan iska, su yi ta maganganu na ƙaunar juna, maganganu da ya shafi iyali da 'ya'yansu da tarbiyya da rayuwa. Su zauna awa 1, awa 2, a je a siyo irin ice cream ɗin nan da ɗan kayan ciye-ciye da ɗan abin makulashe da ɗan taɓawa, ka ɗan saya mata, kai ma ka sai naka. Yaran duk a kira su a ba su ci su ji daɗi. Wannan ana yin sa duk ƙarshen wata in sun ɗauki albashi, suna da wannan tsarin da suke. Amma mu yanzu a Najeriya sai ka nemi ina ma za ka ɗauki matarka ka kai, in ma akwai wurin sai ga ba a kula da tsarin addini, sai ga an bar samari maza katti maza suna shiga. To kaga ba za ka iya ɗaukan iyalinka ka je ka shiga inda yake akwai maza ba, da yaranka 'yan mata ka ɗauke su ka je ka kai su inda za a je a sa musu ido, ba za ka iya yi ba. Kun ga wannan an kassare mana rayuwa, an hana mu yadda za mu shakata. To amma babu, mukan sai wahala. Yasa shi yasa mace za ta zauna shekara da shekaru tana zaune a gida sai ciwon kafa, dan ba ta iya fita ta dan shakata. Akwai wurin da aka halatta ta fita ai. Wa qarna fi buyutikunnan ba yana nuna a zauna kar a je ko ina ba. Ya halatta wata mai gida idan zai tafi gewayar gona ya zo da mota ya ɗauke ki, ku tafi, ke ma ki je ki ga daji ki dan ji daɗi. Ya ce kin ga gona na, ba aiki zaki ba komai ba, ku dan samu gindin bishiya ku dan shakata, ku sha iskar daji, fresh air. Idan za a zo a dan ballo masara, a ballo gyada, a taho da ita, tunda ba ku da wurin shaƙatawa wancan, ba laifi a shari'a. Mu daina kuntatawa matanmu muna takura musu, ba laifi ba ne. Amma a kula da addini, a kula da mutunci, a kula da daraja. Allah sa iyayena mata suna fahimta. Manzon Allah dai yayi tafiya da Ummu Salama. To abin da nake so na muku bayani, lokacin da sahabbai suka yi wannan abin da suka yi, annabi ya zo hankalinsa a tashe, ransa a ɓace, yana cikin damuwa. A duk duniya ba wanda ya bashi shawarar me zai magance wannan matsalar sai matarsa, kuma mace ce, Ummu Salama. Ta ce da shi, haƙuri ya Rasulallah. Ta gaya mai maganganun da za ta kwantar mai da hankali. Sai ta ce da shi, ka san abin da za ka yi? Ka fita kai da kanka yanzu, ka fita kai da kanka, ka je ka ɗauki, ka kira wanzaminka, ka ce ya zo ya yi maka aski a gabansu. Sannan ka ɗauko abin yankanka, ka sa wuƙa ka yanka dabbarka da kanka. Sun ga kayanka, sun ga kayi aski, zance ya ƙare. Idan ka yi haka kowa ma za ga ya zo ya yi. Annabi ya ce, eh, gaskiyarki. A'a, kaga ashe mace tana iya ba da shawara mai gidanta ya ɗauka. Ba wai kullum ka zo ke da shiru lala maganganun mata kawai. A'a, ba mu yadda da wannan ba, ba daidai ba ne. Manzo Allah ya fita ya kira wanzaminsa, ya ce zo kai min aski a gabansu. Sahabbai duk sun yi tagumi, su suna jiran a buɗe hanya su shiga su je Makka su yi umra. Bayan an masa aski ya ce ina abin yanka, aka kawo abin yanka, ya yanka kawai ya shiga ɗakin matarsa Ummu Salama. A tafiyar ma fa bukka aka masa, sahabbai suna zaune, shi kuma gashi da shi da matarsa a cikin bukka suna zaune. Ko yaƙi za a je yana tafiya da su yaƙi. Yanzu wannan ba kula da hakkin mace ba ne?
Wai sai wani wai mai iya surutu, wani wanda yake dan duniya dan zamani, wai ya zo wai yana zagin musulunci, wai musulunci ya cutar da mace, wai bai kula da hakkin mace ba. Akwai wani addini da ya kula da hakkin ya mace irin musulunci? Ku gaya min wani kafirci ne ke wannan? In na ga dama daga nan har magariba sai ne ta muku bayani irin yadda manzon Allah yake kula da matarsa, yake kula da iyalinsa. An zo an yi tafiya, aka zo aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka zo za a matarsa za ta hau raƙumi. Kowa yana hawa raƙumin, amma raƙumin ya mata tudu. Kin san me annabi yayi? Tsugunawa yayi, ya miƙe gwiwowinsa ya tsuguna, ya ce zo ki taka gwiwowi na ki hau. Gwiwowinsa masu daraja. Safiya binti Huyay ibn Akhtab, wanda ya ribato ta a cikin yaƙin Khaibar, ya kafa gwiwowinsa, ta taka gwiwowinsa, ta dafa gadon bayansa, ya ɗaga ta, ya cicciɓa ta, ya lulluɓa mata hijabi, ya ce Allah ya kiyaye hanya. Amma mu yanzu nan Bahaushe saboda tsabar rashin wayewa, wai wani wai an ga kullum zai tafiya, zai yana ɗaukan matarsa za su je unguwa, wai sai abokinsa ya zo yana ce amma dai kai banza ne wallahi, matarka ta rena ka, kai kullum kai zaka rinka kai ta unguwa. Wai wani kuma an lura an gane kullum idan za su je unguwa shi yake zuwa yake buɗe wa matarsa ƙofa sai ta shiga, ya rufe mata ƙofa, sannan sai ya zo ya buɗe a matsayinsa na direban da zai tuka mota. Sai a ce kaf, yanzu kai za ka rinka buɗe mata ƙofa, lalle ta rena ka wallahi. Kai Allah rabu da ita, in za ta buɗe ta buɗe, in ba za ta buɗe ba ta bari. Shine za ga Hausawan mu zai je unguwar da motarsa da matarsa, sai ya zo ya shiga motar, wallahi ga goyo a hannun matar fa, ga shayarwa, ga goyo, wataƙila har da ciki, wallahi ba zai iya miƙa hannu ya buɗe mata ƙofa ta shigo ta jawo ta rufe ba. Sai ya zo ya zauna, sai ya kifa kai, tana tsaye da goyo a hannun, ki buɗe mana da Allah, in za ki buɗe ki buɗe, in ba za ki buɗe ba ni tafiya zan yi. Bahaushe wai shi baya yadda ya yi wa matarsa hidima, wai wannan wulaƙanta kai ne. Don Allah ya kamata karatu ya sa mu gane, mu yaƙi waɗannan maguzanci da abubuwan da ake yi. Annabi alaihi salatu wasalam ya shimfiɗa rayuwa mai kyau da mutum zai yi da iyalinsa. Wallahi aka ce baccin rana idan zai yi, ko a tafiya ne, bacci da rana idan zai yi, filansa wallahi kafan matarsa yake sa cinyar matarsa ta zauna, sai ya filo da shi. Ruwa idan ya zo zai sha ko wani abun sha, wallahi sai ya ce matarsa ta fara sha, in ta fara sha sai ya ce nuna min inda kika sa bakinki ta nan zan sha. Saboda tsaban nuna ƙauna. Amma ke yanzu tsakaninki da mai gidanki sai zagi, ki zage shi ya zage ki, haka kuke yi. Gafara da Allah, kai yanzu in ba ma larura ba me zai haɗa zama da kai? Sai ce eh ke kuma yar matsiyata kaza kaza, shikenan. Ni ba matsiyaciya ba ne, ai abu kaza kazan ka ne matsiyaciya. Sai ta kira uwarsa ta zaga, ce a aikin banza kika yi, ai a cikin tsiyar na ɗauko ki na kawo ki cikin gata. Ta mayar masa bakar magana ya mayar mata. Haka ake rayuwar. Akwai fa matan da wallahi doke doke da mijin suke yi, ta ɗirke shi ya ɗirke ta, musamman masu ƙarfin nan wanda suka citto suka ƙoshi, duka fau fau, ni kada ka wallahi sai na rama, gau gau, ta dake shi ya dake ta, tana nan kuma suna tare kuma ba za a rabu ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Ba daidai ba ne, kuskure ne. Umar ibn Khattab Allah ya kara masa yadda ya zo a riwaya cewa wani lokacin in ya zo baya ɗaukan hukunci, baya ɗaukan hukunci wallahi sai ya nemi shawaran mata, musamman abin da ya shafi mata. Shugaba dai mai adalci irin Umar, shugaban duniya. A nan nake so na nuna muku wannan ashe dalili ne ƙarar da yake nuna gwamnatocinmu ya kamata su rinka neman mata suna ba da shawara akan harkokin mata. A daina zuwa ana mitin na cabinet na gwamnati akan abin da ya shafi mata, ba za a tuntuɓi mata a nemi shawararsu ba, ba daidai ba ne. Ga Umar nan ku faɗa kai tsaye, a gwamnatin Umar idan zai yanke shawara akan abin da ya shafi mace, to wallahi mata yake nemowa ya ce ku ne kuka san harkokin mata, me ya kamata mu yi musu. Gobe in Allah ya kawo mu zan ba da labari da wani abin da ya faru da Umar da wata mace dangane da abin da ya shafi harkar rayuwarsu ta su mata da mazajensu.
Abin da na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Allah ya.